فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, alaikum salam. To, ayyo su faɗi wurin su gano inda wurin su yake. Ta nawa? Farko? Ai baka wace ba kullum min ka faɗa min ta farko farko ne? An juya ko ba a juya ba? Aya za ka karanta. Kullum min indillahi. Waye ga wurin? Waye muke iri ɗaya? E wai a 70? Me? Yau wato aya kace? Yau tara ba? Eh, ya 79 ban gan shi wato na ga aya 79 sai me? Eh, layi nawa? Kullum min indillah. Eh, haka yake. To me matsalar shi? Kaga an sha wahalan gano wurin. Huwal khaliqu wal wadi'u sunanu liwujudiha wa husuliha. Shi Allah kyakkyawa da mummuna da saɓo da ɗa'a duk huwal khaliqu, shi ya halitto.
Daɗi da marar daɗi shi ya halitto shi. Wal wadi'us sunanu, shi ya sanya sunnoni, ma'ana hanyoyi kenan, li wujudiha wa husuliha.
Na'am, alhamdulillah. Sai aya na 79.
Ita ce har yanzu ake ciki.
Gaban inda daga inda ya ce wa arsalnaka linnasi rasulan.
Ayan ce wa arsalnaka linnasi, wa arsalnaka linnasi aka rasulan wa kafa billahi shahida.
Wa arsalnaka linnasi. Na'am. Na'am.
Na'am.
To bayanin gaban nan da ya ce yusli bihi
Eh? Me?
yusla bihi rasulu.
Yusalli bihi rasuluhu.
Na'am.
Yana kawar da damuwa wa tasliya, kawar da damuwa wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sai na ƙarshe naharu.
To.
Naharu na ƙarshe inda ya ce ƙala Qatada.
Kala me?
Qatada. Naharu na uku.
Na ƙarshe ka ce laƙada sharaka ne na uku mu.
Ba ɗaya shafi.
Da shafin ko?
Na'am.
Ƙala al-Hasanu ne na ɗaya. Ƙala Zuhairu, ƙala Qatada.
Na'am.
Na'am.
Naharin ne bai fito min ba duka.
Eh, amma dai za a ɗora ka a hanya ne. Wala yusibu rajulan khadashu audi wala atharatun qadamin wala iktilaju irqin illa bi dhanbi. Sai kaga nan ya ishe ka. Sauran sai ka tafi. Babu wani ya kushi. La yusibu rajulun khadashu, kartan ice. Kana tafiya wani lokaci sai ka ji ƙaya ta riƙe makunne ko ta karci ƙafanka. Haka asaratu qadamin, tuntuɓen dudduge ƙafa. Kana tafiya gashi a cikin masallaci, zunubi zai sai kai tuntuɓe da katakon na kusa ka da kai. Ga kana nadama kataka inda ake ɗora ƙur'ani, ga kuma kaji ciwo. Walaktilaju irqin, cakuɗewan wani jijiya da jijiya, wannan ya shafi ɓangaren masu magani, musamman likitoci. A ce ma kaza da kaza ne ya haɗu, kaga ya haifar da kaza, a yanzu sai ka daina cin kaza. Kaza ne ya ƙare a jikinka, shi isa ka samu kanka a kaza. To wannan shine khalaju walaktilaju irqi. Shine khalaja jijiya dai ruwanta ta damalmale da abun da take da, ko su haɗe ko su ragu ko su yi wane ne dai wanda za ce shine dalilin kaza. Ba wani abu da ke faruwa illa bi zambi, laifinka ne. Ya ma an kasir. Shikenan. Wanda zan da ka bi shi kai kuma ka za karanta sauran ai. Duk abin da ya same ka kai ne.
Shafi 336.
Shi aka yi.
Aya na 78, ciki akwai naharu na biyu.
Aka ce mai
Tafsirin bi qawlihi ta'ala.
alasa ba mai baiti ba ne ba.
Shi
Baiti dai mun rabu da ku tuntuni.
shi
Ba to wani irin baiti kai ke shirme ka kaje baka je ka riƙe ba. Dama an ce muku ku shirya baiti, ga alƙalami ga wani ne. In ba ka ba duk duniyan karatun makaranta da an zasa ya ce a maimaita baitin jiya. Kana mai yayin da aka yi shi. Musamman ku. Na'am.
Akwai ƙarin a ƙasan baitin.
Hmm? Mhm.
Fil ayati raddun ala al-qadariyya.
Eh, ƙadariya, ƙungiya ce ƙadariya. A ayan da ka lura da ma'anan ayan tana mai da martani ne ga wannan ƙungiya ƙadariya alƙa'ilina al-maqtulu law lam yuqtalhu ya law lam yaqtulhu alqatilu asha. Cewar wanda aka kashe, ko ɓarayi su kashe shi, ko faɗa a kashe shi, ko dai wani abu ya auku ya mutu, wai lokacin mutuwansa bai yi ba.
Wannan ne ya kashe shi. Da a ce bai kashe shi ba, da zai wuce wannan lokacin. To aya ta mai da musu da raddi, ba haka ne ba. Duk wanda ya mutu, Allah da sani, shi ya sanya sababin mutuwarsa ta wancan. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda i da'a wa manzon Allah, ai tabbas Allah i wa da'a, tunda shi ya aiko shi. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wanda ibada baya, ya Rasulallahi, ba mu turo ka hafizan mai yin hukunci a kansu ba. Kaga da dama za ka iske idan aka turo ka ka ce a mutane kaza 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 kaza, ka ce kaza, suka ce ba za mu yi ba, sai kai kaman ka rufe su da duka. Ka tuna matsayin ka ɗan aike ne. Abin da suka mai dama da martani, sai ka koma gida ka faɗi. An ce kaza, an ce kaza, yau da ce aka ce ka je ka tabbatar da an yi kaza, ka hukunta kaza, idan ba yi ba to sai ka yi. Amma cewa aka ce ka faɗa masu, to idan ka je ka faɗa masu, in sun yi imani kansu, in ba su yi imani ba, in suka tambaya ka ba su amsa, in suka yi watsi da lamarin ka dinga ce musu ice ko kun ji abin da na faɗi muku, ba dai ni kuke tuhumta ba, shikenan. Ba mu turo ka kai masa hukunci ba. Yau ko a al'amuranmu na duniya, daga cikin abin da ke ɓata zamantakewan shugaba da mabiya, mabiya su zaƙe kan inda aka aje su. Wannan akwai masifa a ciki, don babu daɗi. Ga abin da ka ce a yi a ƙara, ko ga abin da ka ce a yi a rage, ya ce wannan ma ya isa. Kai ku kasan ko mai yasa ka ce a yi kaza ɗin nan, to ka tsaya inda abin da aka saka, kada ka daɗe, kada ka daɗa, kada ka rage. Kada mutane ka zo ka ce musu gashi gashi nan kaza kaza kaza, su ƙi, ka ce to ka rufe su da duka, ba za ku yi ba, ba Allah ne ya faɗi ba, kaza kaza ku, to tun da yake haka ne, a ka yi laifi. Ba a tura ka ba, ka isar kawai. Mannabi ma fa kenan. Ko faɗa da aka yi, sai da aka ce ya rama. Ba dan an ce ya rama ba, ba zai rama ba. An ba ka daman masu cutar da kai, masu makaza, yanzu tashi karama. An ba ku dama mummunai a ƙarƙashin manzon Allah, wanda suke cutar da ku, suke ci muku mutunci, kuma ku tashi kurama. Sai da aka yi haka. Amma ba don haka ba, a na shiru yayi ina kallon su. Wa yaquluna ta'atun. Idan suka zo wurinka sai ka ce al'amar, za ka ji suna ce mu al'amarin mu ɗa'a gare ka. Ko shi ne yau aka canza, mu muna tare da kai. Allah ya gani muna tare da kai, duk abin da ka faɗi, duk abin da kake gudanarwa, muna tare da kai. Ashe ba haka wani ba, ba sa tare da kai. Ku yara sai dai ku yi karatun, ku riƙe karatun, za ku zo ku same shi. Mutumin da ifi yawan zuwa isame ka ce ina tare da kai, in ka bibiya sai kaga shi ne wanda baya tare da kai. In ka bi ka bi ka bi sai kaga kusan illahirin abin da ka ce masa sai ya gyara. In ka kama shi dumo dumo, ishe maslaha ya kalla. To haka haka za su zo su ce maka ta'atu, ai mu dai muna tare da kai, mu muna tare da kai da abin da aka saka, muna tare da kai. Fa idza barazu min indika, kai Qur'ani daga Allah yake. Idan suka fito daga wurinka, bayyata ta'ifatu, jama'a sai su juya wannan magana minhum gairar ladhi taqulu, ba wanda kake faɗin ba. Sai su yi wani abu ba wanda ka faɗin ba, ko dai su rage, ko su ƙara, ko su baddala, ko su gayyara. Haka lamarin yake. Da daman ku Manya suna kallon wannan magana kiri-kiri. Wanda kuma yanzu kuka shigo fagen za ku gani. To mallan gidanka ma an maka haka yau. Ka zauna a gida ka ce gashi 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 gashi, aka ce to. Ba a kai martaban a saba maka ba, sai ce to. Kana tashi ta tara ‘ya'yanta ce ka ji wai abin da aka ce. Wai ka ji kaza kaza kaza. Ya za haka yiwu? A wannan ba zai yiwu ba. Ce gaskiya ne mama. Wannan ba zai yiwu ba. Sai a fashe da dariya. Ce to sai da abin shi hankali. Amma wannan ba zai yiwu ba. Ɗan za ka sa sai ta ce masa wannan ba zai yiwu ba. Ta canza masa umarni. Ai ko kaga za a zauna zaman doya da manja. Shi isa duniyar ba daɗi tun da an bar musulunci. Lahira ko ba a ma ko magana. Tun daga abubuwan da ake faɗi junanmu ma ba mu yi wa juna ɗa'a ba, ya za a yi mu yi wa Ubangijinmu ɗa'a? To a yi wa manzon Allah ɗa'a. Kalma irin wannan ne sai ka duba ce kai wannan aya ko ba kai ka kirkiro ta ba saboda ni? Oh, nan take ta fi shekara 1000 da ɗaruruwa da watanni da kwanuka. Wallahu yaktubu ma yubayyitu. Allah na nan na tattara abubuwan da suke aikatawa. Banda an tattara, kasan in an ka yi magana magana a ce to da sauƙi sauƙi kana iya gobe ka yi Musa. To an rubuta. Saboda dai ka nizo domin Allah baya mantuwa, amma a yi maka abun da ka fi sani. Rubutu in an riga an rubuta ba daman musu, ba daman musu. To ko da yake a wurin Allah ba daman musu. Maganan da na faɗi teburin nan ya ɗauka, ƙasan nan ta ɗauka, daren nan ya ɗauka. Masu shaida waɗanda ba su a gani sun shaida. So da kana babu ta cewa gobe kiyama. To saboda kana hakan nan mutane ku fita daga wurin mutum, ku shirya abin da za ku shirya daban. Allah inna rabbana labil mirsad yanzuruna wahid tilwa al-akhar. Fa'arid anhum. Allah sarki Allah. Allah Allah ne. Hai. Allah akwai mu'amala mai daɗi. Kaga wannan zuciyarka ta dugunzuma, wa'annan mutane faɗa za ka yi da su ne, mamake su za ka yi ne, wane ne wance ba ruwanka. Can baya an ce fa ma arsalna alaihim, fa ma arsalnaka alaihim min hafizin. Saboda kana to ya zan yi ya rasul ya Allah, suna ce kaza sun ce kaza, ce ɗauke kanka daga gare su. Kamar da ya ce ka gaya masu ko? Ce na gaya musu. Ce to ƙyale su. Wa tawakkal ala Allah. To ni kuma ya zan yi irin wannan hali da nake ciki? Ce kama Allah. Dogara da Allah, duk abin da aka same ka akan Allah ne. Wa kafa billahi wakila. Allah ya isa shaida, Allah ya isa madogara. Da dogara gare shi zai fitar da kai daga riskin da kake ciki. Ba zai bari ka cutu ba, sai dai ka cutu daidai zunubanka. Kaga wannan sai ka saki jiki ka yi addini abunka gadan-gadan, amma ka tabbatar da kana da gaskiya. Ka wanke zukatan zuciyarka. In an ce gaba ɗaya ɗin mu wanke zukatanmu, ku wanke zukatanku tsakaninku da Ubangiji. Duk abin da za ku yi, ku yi don neman yardarsa. Sauran sai a zuba ido, me zai hukunta. Afala yatadabbaruna alquran? Wai wayannan mutane su ba su tsaya su dabbarin Qur'ani, su karanta su koma, su karanta su koma, su kalli kalma kalma, su kalli jumla jumla, su sa ido yadda aka rakkaba Qur'ani, su kallo ƙarshe, su kallo farko, su kalli makoma, su kalli sababi, su kalli mafaɗa. Wannan ƙur'anin walau kana min inda ghairillah Inda abun a ce daga wani Allah ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ai da sun samu saɓani da yawa a ciki. Gashi yanzu ba saɓani. Aya 6,666 a wani ƙirgen. Amma a ciki wata aya ba ta karo da wata aya ba. In kaga karo, ƙwaƙwalwarka ce ta karon. Kai ne baka gane ba, ka mayar da lamarin wurin masu ilimi, za su fitan maka da abun, za su warware maka shi. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi. Allahu akbar. Idan wani labari ya zo musu, lamari ga mutane da neman labari. In ba ka gani wai sai ka ji an ce maka a Saudiya an ga wata, gobe azumi. Wa ice maka Saudiya an ga wata? Sarkin musulmi ya ga wata. Ko mu nan Saudi ce hukumarmu daga can su suke ɗora su da yanke mana hukunci. Ko zamanin manzon Allah ana buƙata akan naɗa shugaba. Shi shugaban nan sai dai manzon Allah ya turo wa shugaban, shi shugaban ne zai faɗa maku. Amma ba za ka je ka ji can abin da ake auni ka ce to shi kenan gobe azumi, gobe azumi. Kai ka ma ɗauki azumi an gama, ka ma yi tanadin sahur. Me sarkin musulmi ya faɗi? Ai mu muna da sarki, kuma sarkin nan ma musulmi ne, sarkin musulmi. In kurakurai ne duk muna da su. Kuma ko da mai yin kuskure ne a nan, ba za mu jira tun da ya faɗi gaskiya sai mu bi gaskiyar ba. A ran da ya kuskuren shi ne ba za mu bi ba. A'a, gaba ɗaya ba a jiran sarkin musulmi ya gani mu uzami, musamman wanda ya ga ina da ɗan guntun ilimi. Ballanta na fa yanzu rediyo yake kafa, intanet zai kalla, ya kalli wane ne ya ce an ga wata. Ai an ga wata. Mun ji da ce an ga wata a Saudi, ya ce gaskiya ne. To yaya sarkin musulmi mu nan ya gani a Najeriya? Tun da akan samu bambancin matale. Amma dai kyan so samu ne mu zama daidai, ya fi mana daɗi. To idan abu ya zo, ja'ahum amru min al-amni aw al-khawfi, ko tsoro, adha'u bihi. An yi wani darasi a garin nan lokacin da aka yi corona nan. Can gwamnatin tarayya wanne ɓangare ne wanda suka sanar dai, ai yanzu dukkan wuraren ibada ko koma ibada, a buɗe su a ci gaba da bautan Allah. Shikenan mutane sai suka fara sharan masallaci. Ha, gwamnan gari ce na ga ana sharan masallaci, wa ice ku share? Ce ai shugaban ƙasa ya ce a share a yi sallah. To ni mai amfani na? Sai isa gidajen rediyo na ko su kansu yana cutar su. Shugaban ƙasa ya ce a kuma ce, to ni mai amfani na? Ni kuma ina zaune ni ban ji maganan shugaban ƙasan ba, to kowanne ba shi ne zai tsara yadda za a koma ibadodi ba, yadda za a fara kaza, yadda za a fara kaza ba. Ni ban da amfani kenan. Kuma gaskiya maganan haka ne, har an bi shi to kako dole a bi shi a ƙarshe. Wanda ko da bai bi shi ba shi kenan san bai bi shi ba. Idan abu ya zo na zaman lafiya ko na tashi hankali, a za'u bihi. Ka duba kwanan nan haka kawai baka ce na mutu. Shi kenan ko aka taho nya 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 nya, ya mutu, ya mutu. Saboda ba addini. Kuma abun bakin ciki ɗalibai suka fi ruɗewa. To ba dole in mutu ba? Mutuwa zan mutu tabbas. Ko yanzu ko nan gaba. Amma baka ji ba, baka gani ba, har da watsawa. Kusa katakai. Ko in na ce yau zan fassara katakon da nake ce mutane katako wanda ba ya da rai, ko ka dasa shi ba zai rai ba. Dai ka ɗauko ka yanka katako ka dasa shi irin yadda ake yanka irin dankali a dasa.
La yanka yanka shi, ka dinga bashi ruwa, ka dinga bashi ruwa, ba zai kama ba. To haka mutanen nan suke, kai musu karatu, kai musu karatu, na karatun ba a gane shi. Menene hikima, meye fa'idan magana ta zo daga bakinka? Ai hisa aka ce a bakin wawa ne ake jin magana. In alheri ya zo a jira, in sharri ya zo a jira, a ji shi daga tabbas mutuwa za ta ɓoyu? Ba za ta ɓoyu ba, sai a jira. Idan ba ka so ma in mutu zan mutu, idan ma kana so ne in mutu duk babu komai, sai kwana ya ƙare zan mutu. Amma yaɗa irin wannan jita-jita, in alheri ya zo a baza kafin komai, in sharri ya zo a baza. Wannan fa shine alce wai mali haula ilqaw la yakaduna yafqahu da hadisa. Ibn al-Qayyim na shanu na katakai saboda wahalan karantar da su, karantar da su, karantar da su, amma maganan ba za ta ratsa ba, ta ratsa su. Irin wannan aka rugo aka haɗo irin wannan rugugi, ai ka san ba lafiya, sharri aka kullo, kuma gefe ka ɓoye, sai ka ga inda abin ya bullo. Dole ka ji irin wannan ana haya gaga, baka san gindi in juninka ka je haya gaga ka tashi ka shiga, wata rana za ta karya da kai. Duk inda ka kai da abun nan ka koma gefe ka lafe, kana neman ganin ƙarshen abu. In abun da kake taraddadi ne za ka iya kare shi, ka duba abun da zai karu ne ka kare, abin da ba zai karu ba kai ta kanka. Saboda ka rayu shine alheri. Ka je ka yaɗa abun da ka sani. Ka duba ayan kamar yanzu take sa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli. Wancan lokacin da sun maishe shi zuwa ga manzon Allah, wa ila ulil amri, zuwa ga shugabanni majibinta al'amuran, minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wanda suke tsamo haƙiƙanin fa'idan wannan abu da sun san kai wannan kaza ake nufi. Allah walaula fadlullahi alaikum, in banda ba dan wata falala da Allah yake da ita akan ku ba, wa rahmatuhu lattaba'tumus shaytana. Isma'u, ko dai yau ma baccin za ku yi, da kun bi shaidan. Illa qalilan, sai ‘yan kaɗan daga cikin ku. Allah kenan. Sharhul kalimati hafizan ay tahfizu alaihim a'malahum wama arsalnaka alaihim hafiza. Ka tsare ayyukan suka ƙirga kaza suka yi, kaza suka yi, wa tuhasibahum alaiha. Ba sa ka ba kawai ga ainihin ka isa masu ne. Ta'atun can wa yaquluna ta'atun, in suka zo wurinka su ce muna tare da kai, ai a amruna ta'atun laka, lamarin mu biyayya gare ka, mu muna tare da kai, ka samu mu aikata, ka hana mana mu bari. Alhali duka in feure suka ce feure ɓalere barazu, yani kharaju. Afala yatadabbaruna, afala wai ba sa tadabburin Qur'ani? Ka karanta Qur'ani da safe, ka karanta Qur'ani da rana, ka karanta Qur'ani da daddare, ka yi ƙiyamun laili da Qur'ani, amma ɗan abu ƙanƙani ya rikita ka, ba nutsuwa tare da kai.
Tadabbarul qur'ana qira'atan aya. Ainihin su yi tadabburin ay tadabburul qur'ani qira'atan aya aw al-ayati wa i'adatiha ma al-marra ba'da al-marra. Ka karanta ka sake komawa har ka fahimci ina aka sa kai. Kada kai na kajuru in ya karanta sau ɗaya, ha ba guntun da bai riƙe bai ɗauko ka ibiyo ka da shi, tsaya tsaya tsaya, ga wani guntu nan. Ha Bashir, ka karanta ka sake karantawa, ma'anan ta ɓoye ma, ka tsaya ka yi tadabburi, ka je ka dawo, ka je ka dawo, kai ka dawo ma ka kalli wai sura nan meye ma ne take karantarwa tukuna. Wannan zai taimaka maka wani abu. In tana da dalilin sauka da akan me aka saukar da ita, zai taimake ka wajen gane abubuwa. A'a, ka ɗauko ɗan larabcin da kake da shi na hanka, ka bi ta ta ƙarƙashin ƙa'idojin larabci, ka bi ka je ka dawo, nan ma ba kai kaza ba. A'a, kalmomi ne suka takura ma, ɗauki dictionary ka duba wannan, ka duba wannan, ka gano duk kana iya ka tara wa'annan dukka, ka ga bai baka abin da kake nema ba. In an ce kaza ne gaskiya, ayan nan ta rikitar. To nan ne fa sai ka haɗa da likita. In ba likita, ka nemi nas a ɗan fafata kafin ku ga babban likita. In ta ɓaci sai ka ga likita, to fa dole ka je ka ga likitan. Amma ka bi fisha baka gama bi ba ma ba, tunda ba muna kallo ba da karantawa da fara tambaya tun ba je ƙarshen karatun ba. Ana karanta aya ce, to menene hukunci kaza? To da aka ce kaza kaza zai zama kenan. Ka bari mana ka ji bayani. Wa i'adatiha al-marrata ba'da al-marra liyafqaha muradallahi ta'ala, don fahimtar manufan Allah Tabaraka wa ta'ala minha. Adha'u bihi afshuhu mu'lininahu linnasi, ku bayyana mutane shi. Hi isa za ga ana magana kowa kunnensa a buɗe, kowa menene ɗin sai buɗe, yana jira ko ƙarya faɗa mana mu ɗorar. Wayastanbitunahu ay yastakhrijuna ma'ana sahih, zai zama ma'anan tana da naƙasa, amma ingantaccen ma'anan sai wanda suka san harkar. Hi isa jita-jita, gutsuri tsoma tsuguni tashi bai yi ba. Ma'anar ayati fi qaulihi ta'ala man yuti'ir rasula inzarun, gargaɗi ne ilan nasi kafa fi anna man lam yuti'ir rasula Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ma ata Allah ta'ala, bai bi Allah ba. Kaga kenan yan qur'aniyuna ba su bi Allah ba, suka ce su babu ruwansu da hadisi, ko ba'adin khawarijawa, ko ba'adin wanda suka ce su qur'ani za su bi, amma maganan annabi, musamman khawarijawa suka ce annabi azzalumi ne, amma maganan Allah gaskiya ce. Don haka za su bi maganan Allah, amma ba za su zauna, ba za su bi azzalumi ba. Da wanda igoyi yake aiki da maganan azzalumi, su ma ba za su bi shi ba. Subhanallah. An daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa. To saboda haka na an ce man yuti'ir rasula fa faqad ata Allah, amma wanda bai bi fa, wanda bai bi manzon Allah ba, bai bi Allah ba. Akwai naharu tunda mun samu fasila. Misdaquhu fi sahihi Muslim qawluhu sallallahu alaihi wa sallama man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Wanda ya saba min, Allah ya sabawa. Yace wa man yuti il amira faqad ata'ani. Ga wani hadisi da ko kalli sirrin hadisin nan. Wato idan shugabanku ya naɗa maku shugaba, idan ka bi shugaban nan, ka bi shugabanku. Idan wannan wanda aka daɗa ka ce bai isa isa ka ba, bai isa ya hana ka ba, ka saba wa shugabanku. Ko? Hissin baɗi da wannan.
Annabi ce duk wanda ibi shugaba da na naɗa sarki amirun da sai je ka kula da su, su yi kaza, su bar kaza, matsa ku gama kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Shikenan da ka zo yi sai wani ce shi ba zai ba. Kuma ba haka ma ake yin kaza ba. Amma ai an san da kai aka sa wancan. To idan ka saɓa wa wannan shugaban da aka ɗora maku, tabbas ka saɓa wa shugaban asalin da ya naɗa shi. Ƙarya kake, ba kana bin shugaban naku ne ba, hawanka kake bi. Me kuke nufi a ce gaba ki ɗayan ku nan kuwa ba shi shugaban? Ko a hauka ba a haka. Bahaushe ya san kiman shugabanci, ya ce kai ko a gidan giya akwai shugaban. Nan ne wurin saɓon Allah. Nan ne wurin da aka tara mahaukata. Nan ne inda aka tara, to ko gidan giya za ka tada akwai shugabansu. Da abun da muke ɗauka dawa. Nan ne cibiyar tashin hankali, ashe dawa cibiyar nitsatsu ne. Mun karanta farauta kwanan nan mun ga ashe sana'a ce babba. Tamu ce ba kan gado. To saboda haka nan wanda ibi shugaba da manzon Allah ya naɗa ya bi manzon Allah. Hai isa kun gani jama'a, wai ina ne karatun na yake ɓace muku? Ni sai in ɗauka ni ban gane ba. Ni ban gane ba. Saboda ga inda karatun yake, ga abin da mutane ke aikata, me ya faru? Wallahi na sha an rufe littafin jin tambayi malamin mun ce Allah ya gafarta malam, me hukuncin kaza? Yace min kaza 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 Ahmadu. Ce a'a malam, abin da ke nufi kaza fa kaza. Yace iya Ahmadu. To dama ya san na zo da wannan magana akwai wani abu. To amma na ga ba a aiki da shi, ga abun da mutane ke yi, ga abu da ya ce to an ce maka Allah suke bi? Manzon Allah suke bi, karatun haka yake, mutanen ne ba haka ba. Kin ce to ashe na gane. Me kake irin wayannan? Sai ce wallahi sai in ɗauka ban gane ba. Ni in naje na mu'amala da mutane sai in tadda sun aikata min saɓanin abun da nake nuna masu. To yasa dole in tuhumci ta fahimta ta ko ni ne ban gane ba. Mas'alan kanta sai in ɗauke ta in kai in tambaye shi. Don gaskiya ya sha haƙuri da ni. Ko sakamakon abin da nake masa ne Allah ya turo min wasu guda biyu da suke fitina na. To amma Allah ya sa da gaske ne kuna ganewa. Ganewa sa take kuke irin wannan tambayoyi, amma ina masa tambayoyi dama daga zarar na zo da tambaya sai ya gyara zama ya ce Ahmadu ya aka yi? Kaji kaji faɗa min gaskiya tun farkon ce kaza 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 ce aka yi Ahmadu. Wai kuma maimaito muku wannan hadisin ne. Man ata'ani faqad ata Allah. Annabi fa kenan. Wa man asani faqad asa Allah. Wa man yuti al amira alladhi amurtu kenan faqad ata'ani. Wa man ya'si al amira faqad asani. Ba yau kuka fara karanta hadisin nan ba, kun karanta shi tuni, kuna karanta shi tuni, amma ku dubi rayuwanmu. Abun bakin ciki sai dai mu ga ɗa'a a wurin wasu. To malam ɗanka ma bai bi ka ba, waye zai bi ka? In ka ce biyo ni, in sa ka ce ɗanka ma bai bi ka ba, ni ma ba zan bi ka ba. Ce to shi kenan. Hankalinka zai tashi sai a ce maka a'a ɗan annabi Nuhu ma bai bi shi ba. Awo, ashe abin haka ne. Matar annabi Lutu ba ta bi shi ba. Ya gama karatun ta koma gefe ta wargaza shi. Ta tattaro samarin gari masu saɓon Allah ta tara gidanta. Kamar ta sa waɗannan samarin su yi maka duka. Mu muna wajen malama, mu muna tare da malama, ce masha Allahu, ku zama tare da ita. Allah ba da sa. Sai da kanan haka.
Mu koma mu ɗauko ina muka taso na uku. Amma namu ne na uku, na wasu kila ba haka ne ba ko? Kai ku tsaya ku bi ni hankali. Tsaya, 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 tsaya. Na huɗu ake, a'a baya na huɗu ba. A'a. Kai. Ajib na huɗu ne. Wai kuma ko kun dama to ko baccin kuke yi ne? Kuna gani? To nake neman inda muke ba ku nuna min da wuri ba? Fi qaulihi ta'ala man yuti'ir rasula. Sai na karanta tukuna inzarun ila nasi kafa fi anna man lam yuti'ir rasula Muhammadan sallallahu alaihi ma ata Allah ta'ala. Nan sai na ce ina yan Kalakato, ina khawarijawa, wanda annabi ya rabo ya gama, wani jari'i ya miƙe, wannan rabo naka ba kai don Allah ba, kai gaskiya ya Rasulullahi. In yi gaskiya, in yi gaskiya, kai Allah wadaranka. ‘Yan sama sun amince min, ku na ƙasa ba za ku amince min ba. Dare da rana saukar min da doka ake daga sama, amma ba ku yarda da abu da na gudanar ba. Wani ya ce yaya a kawar da shi ne? Yace a ba shi, kila ina sallah, mai sallah ba a kashe shi in ba ridda yayi ba. Ta mutum nawa suke sallah sallah ƙarya? Yace ba a ce min in duba zukatansu ba. Kila wannan mutum tushen wata ƙungiya ce za su zo masu bauta wa Allah, za ku raina bautansu daga in kun kwatanta shi daga bautanku. Su ne kaza, su ne kaza, su ne kawarijawa. To wannan tushen su ne, ire-iren su, ra'ayin yana nan ba zai mutu ba, ba he lalle ƴaƴansa ba. Inna amrar rasuli sallallahu alaihi wa sallama min amrillahi. Umurnin manzon Allah na daga cikin umurnin Allah. Wa nahayuhu min nahayillahi. Ai ku lura me aka ce, sunansa ne zai tabbatar maka da haka, ko mukaminsa jakada ne shi. Jakada ko bai zuwa da nashi. Fala uzra li ahadin fi adami ta'ati rasuli. Ba hamzari ga wani wanda wajen bin manzon Allah. Dole ne kowanne addini kake yi da izo daga sama ka dakatar da shi ka dawo wurin manzon Allah. Tunda wanda ya aiko wancan addinan da yake ya dakatar da su, ya aiko manzon Allah yanzu. In kana shakkan manzancin ne, to sai ka je ka bincika ka duba ka gani ga alamomin manzancin barkatai, littafin kama zai tabbatar maka ka bi manzon Allah. Duk wata sifa da ainihin littafin ka ibada ta tabbata kan sifan manzon Allah. To don haka idan baka bi shi ba ka halaka. Wa qawluhu ta'ala wa man tawalla, ai me yake da suna, ai an ta'atika daga yi maka da'a ya rasulullahi fi ma ta'amuru bihi, cikin abun da kake yin horo da shi, wa tanha anhu fada'hu. Kada ka walar da kanka ka bar shi. Wala taltafit ilaihi, kakka waiwaya ka kalle shi. Kamar misalin ne a ce maka four masters, kowa ya karɓi kuɗin ɗalibai, ya ce to sun ƙi kawo kuɗin, ya tashi ya kore su su dawo, ya kore su su dawo. Ba a sa ka ka kore su ba, ca aka ce ka ce musu su kawo kuɗin makaranta. In sun kawo falillahi alhamdu, in suka ƙi kawo dawo makarantar, dawo wurin shugaban ku ka ce to sun ƙi kawowa. Shi sun ƙi kawo, ce to shi kenan ba wani abu. Shi shugaban makaranta babu dama abu ne an yi da wajewa, soke su ne kawai zai. Tunda ba a ce dama za a yi kyauta ba. Saboda kana duk wanda bai biya kuɗin makaranta ba za a cire sunan shi. Ba maganan zagi, ba maganan kaza, ba maganan kaza, ba maganan kaza, za a cire sunanka ne kawai. Tunda an ce ma ƙa'ida ma Ana fara tam ka kawo kuɗin su za a rarraba, a ɗan bincina wa malamai, a ɗan sai abin da za a saya, a je can can wajen hukuma a biya haraji kaza, a biya haraji kaza. Duka in aka samu ɗan rara a samu a ɗan ƙara muku bencuna, kila a yi muku fenti, kila a yi muku kaza. Eh, an tara ana buƙatan wurin ya tsoke, za a sai wani fili a daɗa kafin a cewa mutane ba fili, ba fili, ga fili an ɗaga za a sayar, amma makaranta tana da kaza. Kace ba za ka bayar ba, to shikenan bar musu makaranta. Makaranta in ta ga dama ta bakka, amma in wata ya ƙare in ta ga dama ko barin makarantar kai sai ka biya. In ma baka biya a duniya ba za ka biya a lahira, don ba za ta zauna tana shari'a da kai ba. Na kan 10,000, oh, sai ce je ka za ka biya a lahira. Makaranta tana da lauyoyi, tana da dukkan komai da za a kai ƙara. Ko ka bar makarantar dole ka biya kuɗin makaranta, don da dama akwai iyaye za ga idan suka tara kuɗin makaranta shekara ɗaya shekara biyu sai kwashe 'ya'yansa. Wannan makaranta ba koyarwa, wannan makaranta akwai duka, wannan makaranta ba sa zuwa da wuri, wannan makaranta jahilai sun fi yawa, wannan makaranta kaza kaza, kwashe 'ya'yansa sai kai wata makaranta. Je ka, in an ga dama dole ka biya. Dan adam da wuyan zama. To amma tun da addinin musulunci ne ba za ka damu ba, ka ci gaba da yi. Dan wannan ya ce ya barka, wayancan sun taso sun haɗu da kai. To me? To sau da kanan ba za a ce a zo ka fita, a zo ko a zazzage ka ko nan na mai zagi. In dai kan kuɗin makaranta ne ba zagi. Akan kuɗin makaranta ba duka. Babu duka, babu zagi. Lokaci yayi baka biya ba to shikenan zo ka tafi. An ba da sanarwa an ce to duk wanda bai biya kuɗin makaranta ba gobe kar ya zo. Ka sake zuwa ka zo ka zauna. To shikenan kai ba a ce ka yi faɗa da shi ba, ka bar shi da makaranta, illa ka kawo list ɗin sunayen waɗanda aka ce kar su zo, gashi kuma sun zo. Sunayen kawai za ka ɗauka sai ka kawo hukuma, ita kuma ta san yadda za ta yi. Wannan kuma ba sai an faɗi ba. Kowane mutum za su matakin da ta ɗauka a kansa. In an baka kuɗin ne ka cinye, to babanka ya ji labari, ko wanda ya saka a makarantar ya ji labari, ko mijinki ya ji labari, an baki kuɗin ne kika kashe. Amma malamai ko mastoci ba a ce ku yi faɗa da ɗalibi ba akan kuɗin makaranta. Watanha anhu fada'ahu wala taltafit ilaihi, aka ce manzon Allah. Nan za mu yi istinbadin wannan tunda mu'amalolin mu duka mu'amala ne da Alƙur'ani, mu'amala ne da sunnan manzon Allah. Almuslimuna ala shurutihim. Idhi waye ban juya ba tukuna. Idhi lam nursilka ko litahsi alaihim a'malahum, ba mu turo ka ka ƙididdiga ayyukan su ka kawo mana ba. Ba abin da aka saka manzo Allah ɗan ce aka ce ka zo ka gaya musu kawai. Wata aya ma na ce ma faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Babu inda addinin musulunci ya hukunta wani mutum bai musulunta ba. Sharri ne na kiristoci. Kiristoci ne ke tursasa mutane su yi addininsu. Amma musulmi ba inda musulmai suka yaƙi wani gari ko suka yaƙi wasu mutane akan ba su shiga cikin musulunci ba. In kaga an yi faɗa da juna su suka fara. Sun wa mutane ne ta'addanci aka rama. Najeriya ta ishe mu misali, musulunci ya shigo Najeriya ba da yaƙi ba. Ta kasuwanci har sarakuna suka ga gaskiyan addinin suka karɓa. Amma ko su kafin su laƙana mana kiristoci, sarki nawa aka kashe? Ina sarki Attahiru gaba ɗaya da majalisarsa da sauran sarakunan da suke da sauran ainihin waliyoyin umurinsa, dukka sai da aka kawar da su da tsiya. Wasu aka murƙushe, wasu aka binne, wasu aka kashe, wasu aka ɗiba aka zuba a kurkuku. Sauran talaka aka ce to ga kiristanci har gobe. Wanda zai hau sai an ce to ka yi ƙoƙari akan kiristanci, ko da ba faɗi ba kai tsaye ishara na nunawa.
Amma mu ba inda aka ce sharri ne, ƙarya ne a ce musulmi ya kashe kirista akan kiristancinsa. Suna iya faɗa na gari. Wannan faɗa na gari wa da ƙani ma akan yi. Amma a ce akan kiristanci ne ba inda aka ce. Sannan kuma yara wanda ba su dagana ce arne a kashe, ba inda aka ce a kashe arne. Ce aka ce arne a musuluntar da shi. Mu da muke neman ƙaruwa. Aikin mu gashi aikin manzon Allah. Ko ka faɗo min ayan. Mu ma arsalna. Yau ga katakai. Wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Haka kace annabi. In alaika illa albalag. Saboda haka nan can ayoyi barkatai suna la ikraha fi din. A'a, ba haka ake nufi wace. Ya ake nufi? Kai ne da Qur'ani? Allah ya faɗa mana mu cewa aka ce a yi muku ku zo a ba ku a gaya ku ba mu dama mu shigo gida gida, mu shigo gari gari, mu shigo mu kira yan uwanmu inda mai son musulunci ya zo. In akwai wata ƙarya da ka ji ana yi musulunci, kawo ta mu warware maka. Amma ka zo ka bi ba dole ba ne ba. In akwai wata jita-jita ka ce musulunci yan ce kaza, musulunci ba haka ba ne ba, ga yadda musulunci yake. Sannan ni da kake gani ban san komai ba a ciki, na san abun da na sani ne, in ya faskare ne zan kira wani sama da ni za su zo su yi ma bayani. Amma yanzu mu fara ka fara da ni kafin a je a samu manyan in taɓa ci. Ke ma za a same su yi maka bayanin abu. Duk abin da ka zo da shi kake da shi, to musulmai akwai irinsa, akwai nunki. So daga nan musulunci ya shiga duk inda ya shiga, lahiya lahiya, salun alun ya shiga. Kiristanci ne aka shigar da shi da tsiya. Kuma mun gani ya kasanmu, mun gani ga sarakunanmu. Wato hasiba saboda ka amala li tuhsiya alaihim a'malahum wa tuhasibahum alaiha wa tujziyahum, kasaka musu biha. Kai ba sakayya kake ba. In alaika illa albalag. Ba abin da ke kanka sai ka sanar. Da haka na ko da makarantar mu an je ne ka sanar ku kawo kuɗin makaranta, lokaci ya ƙare, an ba da nan da lokaci kaza, wanda bai bayar ba to ya tafi abunsa, kada a bari a kai a yi maka a dakatar da kai. Amma ba za a ce baka zo da kuɗin makaranta ba a duddoke ka, je ka tsaya a tsaya can, durƙusa a can, yi kaza nan, a Allah kiyaye. In ma an maka haka to kawo ƙara ga walan wane saboda ban biya kuɗin makaranta ba an ce a yi kaza. Za a bi ma haƙi. In alaika illa albala wa qad ballagta fa a'adarta, ka yanke uzuri. Wa qawluhu ta'ala wa yaquluna ta'atun. Haka mutane sukan zo maka ya Rasulullahi, munafukai kenan. Ai yaquluna ulaika almunafiqun almutatayyirun bika, masu camfakka, altayyiruna bika, ainihin ay almutatayyiruna bika sayyi'a, wanda suke camfakka in sayyi'ul fahmi dai ko yaquluna bika su'ul fahmi. Duka kowane kofi me sababbin kofin nan suka ce? Eh? Sayyi'ul fahmi ko? Almutatayyiruna bika. As-sayyi'ul fahmi akwai alif a gaban wawun din guda biyu ko ɗaya ne? Duk da akan yi idafa wani lokaci da alif da lam da alif da lam ɗin. Masu dai mummunan fahimta. Lima taqulu ainihin ta'atun, ai amruna ta'atun laka. Ai mu ma lamarin mu muna tare da kai. Ai laisa lana ma naqulu idza qulta, ba laisa lana ma naqulu, ba mu da abun da za mu ce idza qulta in ka riga ka faɗi. Wala ma na'muru bihi, ba abun da za mu ba da umarni da shi idza amarta, fa nahnu muti'una laka. Wa idza barazu, in sun fita, ai Kharaju min majalisika, an sun tashi daga majalisarka, baddala ta'ifa. Wayannan munafukai sai su canza minhum ghayra alladhi taqulu. Kana fita daga gida, uwar gida sai ta tara yara ce kun je wai abin da aka ce a ce kaza, da Allah ku rabu da shi. Shikenan ka dinga ganin yaranka kana musu magana, eh lalle gaskiya ne, gaskiya ne, in an ji ba ka ga sabanin haka. To ka samu matsala daga gida. Wa ataraf wa attazamuhu ainihin duna alladhi wafaqu. Ha saboda haka nan wannan ta magana alladhi taqulu ko wa atazamuhu, wanda suka yi alƙawari a wurinka, duna alladhi wafaqu alayka, su ɗauki wannan su yi aiki da shi. Ainihin amama wafaqu alaihi amamaka wa fi majalisika. Wallahu ta'ala yaktubu bi wasitati mala'ikatihi. Allah na rubutawa ta hanyar mala'ikunsa alkiram alkatibin ma yubayyitunahu min ash-sharri wal batili. Mun samu full stop sai mu duba naharu. Kalmar bayyatu zawwaru kenan. In an ce bayyatu sai su idan ka je an taɓa ka ni nasa. Tashin hankali. To mazaje dai na je ita to in yunwa ake ji ai ba za a yi bacci ba. To ko dai ci akai da yawa. Eh? Ci akai da yawa ko? An sha ruwan sanyi sun sha hura ne. Sun ci domana. Sun sha domana ta kayar da su. Yo ai ina ma da sun san domana. Ibrahim ka san domana? Ka ce a'a ni ba fulata ni ne ban san domana ba. Ta tambayi kanawa. Abubakar. Wana ce Zamfara ana gero. Abdulaziz. Eh? Wancan fa ka san domana? Eh? Ka ji wannan shi mutane shiru kai baka sani ba. Wanda ya sani ya faɗi. Amma ba kun bani mamaki to ko sunan shi ne ba haka kuke kiran shi ba yaran ku.
Ga ɗan Kano ne sun
Wani ɗan Kano ka gani saboda ce kuna son ku cinye ɗan Kano nan ne ba fa shi kaɗai ne ba.
Ka ji ka ce Kanawa.
Mayu ko ta ina. Kana askaru ko? To kai askaru ba abu da su yi ma. Shi da yi. Amma askaru ma in ya rushe shi za ka yi. Ta dinga askaru za ka gani maganin baki kowanne ɗan Kano, kowa ɗan Kano, kowa ɗan Kano. Canza suna. Na'am, me muke ciki? Domana ba shi ne Alhaji Kabiru ya tsawo. Eh?
Wato ne.
Wanda in an gero ya zo ruwa ya doke shi sai yi wani burtuntuni ba burtuntuna ba dawa ce ke burtuntuna. Sai yi wani baki-baki geron. To wannan bakin in ya kumbura to shine har za ka ga ya ɗan yi gari ma a baki. To idan aka haɗa aka casa shi aka yi fura da irin wannan za ga an kasha shi bai bacci. Ba a maganan ka kai kiwon fado ne. Maiduguri ba gero. A da gero. To ai abun da ya bani mamaki. Ka gani, ka ga wannan ma. Ai ka gaji ne ina koya muku zaman Dr. Awwal. Allah ya ji kan Dr. Awwal. Ya yake zama kamar ɗan sabon birni. Kaga ai shi tsaye yake. Ina ga shi ne albarkacin zamansa ne suka juru aka samu dama aka iya zama daram. Amma wancan ya lankwashe ya sake lankwashewa ya haɗe. Inna lillahi wa inna maza sun ɓaci aiki ya ɓaci. Laƙwas. Kaga ga dubi Abdullahi ma ya dafa nan ba ka gani yadda Bello ke zaune? Ka zauna ka daina dafa hannunka ka tsaya kawai ka zauna haka lalle mutum ne ka yi.
Abu mamaki da ya kaga Abdulaziz na bacci. Ka kalle shi da kyau. Ko rana in kaga Abdulaziz na gengede ko ya zama abun kallo ran nan. Shi ba da wannan rawani yayi na bacci, in an magana janyo shi gaba. Na za tawadu ne, tadabburi nake je tadabburin bacci ba. Subhanallah. To ku bari kada wankin hula ya kai dare. Ya kuwa ya tashi ko? To. Menene mai yubayyitu da huko? Ainihin mina sharri wa nace mu koma mu dubo abin nan. Bayyatu ma'ana zawwaru. Sai su kakara su ƙawata wani sabanin abun da aka ce. Wa baddalo idh tabayitu, don tabayitu huwa tadabburul amr bil layli. Wanda za a koma a yi kuskus da daddare. Har da kai Kwara, kai zama malalata. Yan Kwara ba sa bacci kila. Amma dai wanda nake shaida yau dai yan Sabon Birni, amma dan guda ɗaya ne, duk sauran ba a san inda suke ba. Huwa tadabburul amr bil laili haythu ittisa'ul waqti, lokacin da akwai lokaci ba a komai, su shirya, su shirya, a hada, a dabbara, a kaddara alwaqata wal faragu, lokacin ba aiki min al'amali, wa qillatul uyuni, da ƙarancin ido. Lokacin nan za a fita ma abin da aka shirya a je a aikata. Wa bayyatul aduwa, haka ake faɗa in an ce bayyatul adu atauhu lailan. Qala shairu ajma'u amrahum bilailin falamma asbahu asbahat lahum dawda'u. To ajma'u amrahum, nan suka shirya lamarinsu aka tsara bilailin, falamma asbahu, gari na wayewa, asbahat lahum, suka tashi da hayaniya. Sai ya zama wal mugirati subuha. To haka na wurin can wa alaihi ai fa'arid anhu. To da kana abun da suka yi ma ya Rasulullahi, su gaban ka su zauna su ce suna tare da kai, in suka koma waje su shirya wani abu daban, yace ƙyale su, fa'arid anhu wa tawakkal ala Allah wala tubali bihim, kada ka ma damu da su. Wa kafa billahi wakila, fa huwa hasbuk, Allah ya ishe ka, wa kafika ma yubayyitunahu, ya tsaya ma, Allahu ya asimuka, ya tsaya ma daga abin da suke shirya maka shi mina sharri laka. Kai dai abu guda ɗaya, ci gaba da yin gaskiya, ka wanke zuciyarka, kada ka dinga mugunta. In ka dinga mugunta to fa ku an ce ku gargaɗi mai gina ramin mugunta. Wala yahiqu makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Yu'annibuhum bi aradihim, yana zargin su wajen ɗauke kansu suka yi wa jahlihim wa su'u fahmihim. Id mene Allah ke?
Tsallake. وقوله تعالى في الآية الثانية أفلا يتدبرون.
To ai ba na kuma an ce afala dabaru, to ina na je ni, ina na kama yu'annibuhum. Gaskiya ne na tsallake, na yadda. Wa qawluhu ta'ala fil ayati thaniya الثانية والثمانون أفلا يتدبرون القرآن كالنهر في هذه الآية أفلا يتدبرون القرآن مع آية سورة القتال أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Am ko kuwa zukatan nan suna da makullai ne da aka kulle, shi yasa magana ba ta shiga cikinsu, a yi magana, a yi magana ba ta tasiri. Dalilun ala wujubi tadabburil qur'ani li fahami ma'anihi. Ka karanta, ka sake, ka yi tunani akan abin da ka karanta, ka koma luga, ka yi amfani da nahun da kake da shi. Laitiqadil haqqi, saboda kudure gaskiya, wal amali bihi. Wa fihi raddun ala man za'ama Akwai raddi akan mutumin da yake ɗauka annahu la ya'khudhu min alqur'ani illa ma thabata 'anin nabi. Baya karɓa daga Qur'ani sai abun da ya tabbata daga annabi. Ai kagan haka ne babu tadabburi. Ainihin tafsiruhu. Wa dalilun ala wujubin nazari, dole ai nazari, ai tunani, wal istidlali, a nemi hujja, wa ibtali taqalidi, da bata taqalidi, taqalidanci. Yu'annibuhum bi i'radihim wa jahlihim wa su'u fahmihim, da mummunan fahimtansu. Id law tadabbaru alqur'ana wa ma yutla alaihim, da abunda ake karanta musu, wa sami'uhu sabaha masa'a, suka ji shi safe da yamma, la'arafu anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam haqqu wa anna ma ja'a bihi haqqu, fa'amanu, da haka sai su yi imani, wa aslamu, su ba da kai, wa hasuna islamuhum, su kyautata musuluncinsu. Musulunci baya duka, baya kisa, baya kaza. Bayani za a yi maka, ga kayan tunani, ka je ka yi tunani. In kana da tambaya, zo ka tambaya. Wantaha nifaquhum, da munafuncinsu ya hannu, alladhi afsada qulubahu, wanda ya bata zukatansu, wa afina ara'uhum, wanda ya bata, ya funfunar da ra'ayoyinsu. Ya funfuna, funfuna ika ko hunhuna? Hunhuna. Ai yan can ne kuke ce funfuna, ba da fa'u. Mu ne muke ce hunhuna. A rukuta funfuna. Ga shi nan tsafe su ce tsahe ne ko tsafe ne. Ba a ka cire caɗin ƙarshen. Ha'un ne ko fa'un ne? Me? A kai ba ka ce wa zallatan da kai dan cadi ne a wurin zama, amma haihuwa ɗan Najeriya. Baka je Hausan ba, baka je Sakkwatancin da kyau ba. To shi kenan, an gane kenan. Ra'ayoyinsu da ya ra'ayoyinsu sun yi funfuna ko sun yi hunhuna. Inna tadabbur alquran, tadabburin alqur'ani, bitta'ammuli fihi, da nazari ciki, wa takarruri wa tikrari ayatihi, da maimaita ayoyin marra ba'da ukhra, yahdi ila ma'rifatil haqqi. Wannan zai kai mutum ga sanin gaskiya. Kullum baka gani ko tambaya ta kai in dai haka na ga ya gagara hin ɗauko daga farko. In an yi sa sai ka gana fita, amma ka gana koma farko na dace kai ni ma ban gane ba. In ba ka je ka tambayo ni ko ka jira in nemo. In kuma da wanda ya sani a nan ya faɗi. Ila ma'arifatil haqqi min al-batili. Wa aqrabu ma yafhamunahu, mafi kusancin fahimtan littafin Allah, law tadabbaru anna al-qur'ana kalamullahi ta'ala wa laysa kalami bashari. Idh law kana kalamu bashar, da magana ne da ɗan adam, la wujida fihi tanaqudu, da an samu tukka da warwara, wal iktilafu wa tadad. Gashi kullum a zauna za a gyara dokoki, doka kaza ta gagara, doka kaza ta zama kayar baya, to yanzu ya za a yi a ba da kaza. Amma Qur'ani yana nan ba daɗi ba ragi, ya kuma ƙunshi tunanin har ɗan ciki akwai hukuncinsa. Ɗan ciki, yau miji ya mutu, bayan ya mutu miji kenan a wurin mata, to ɗan ciki da yadda za a raba gadon sai a jira. Akwai dai ka'idan rabon gadon, sai yanzu ba za ta faɗu ba. Ba harkan rabon gadon ke tambayi malaman fiqh, za su nuna ma ga yadda ake rabon. Da ma saɓani, wasu suka ce kaza za a yi, wasu suka ce kaza za a yi, duk hanyar da aka bi za ta bullar da mutane. Walakinahu ainihin kalamu khaliqil bashar. Wannan sai a ce tashi ka je ka tada masu bacci, tashi ka zagaya ka tada masu bacci.
An yi sa'a shi kenan. A ai tashi za ka yi, na tashe ka. Tun da lamarin maganin yaƙi uwa. Na ba da labari don ka warware, na koma calikanci, na koma kaza, na koma funfuna, na koma luga, fassara luga, ba don komai ba ina yin ba Hausa nake koyarwa ba, amma na tsaya ne saboda don ƙwaƙwalwa ta washe. To kai maganin bai yi a kanka ba. To idan ka sake, na ƙyale ka wani, amma na sake samun ka kayi yaushi, irin yadda wannan yaushi. Ko ba bacci kai ba bacci ke ba idon sa garau. Kalamu khaliqil bashari. Falidhalika, saboda wannan, huwa muttasiqul kalami. Maganansa jere take daidai da daidai, shaf shaf. Muta'aliful alfazi, lafunsa haɗaɗɗu ne, kowace kalma sai da aka zaɓe ta. Wani dokta a cikin fiqhul wadihu ya karanta ayan alqur'ani, yas'alunaka anil mahili faqul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi. Yace faqul huwa adhan. Shekaransa 2 ina binciken wata kalma da za a sa ta kofe adhan ta ba da ma'anan abin da ke ciki, bai samu ba. Balarabe ne, mai luga ne, mai menene. To yanzu fa qul huwa adhan, ai kaga akan kawo ka rubuta insha a ce kalma kaza ba dace ba, sa kaza a nan, ko kaza fi dace a nan, kuma an ka bi za ga lalle kaza fi dacewa, tunda kaza da kace bata dace da wurin ba. To amma fa qul huwa adhan, ya ce to ya samu wata kalma mai wanda za ta ɗauki nauyin abin da adhan zai ƙunsa. Tunda ta ƙunshi ciwo, ta ƙunshi cutuwa, ta ƙunshi waye, ta ƙunshi waye, ya samu ita bai samu ba. Shekara 2 ina bin dictionary, dictionary, littafin luga, littafin luga, diwani, diwani, ina bin diwani daban-daban, ma'ajimu duk ya biya gajiya da ce bai samu ba. Dole kawai dai ita ce kaɗai ta dace da wurin. To wannan zaɓen kalmomi irin na Ƙur'ani kenan. Kalmomin kansu zaɓen su aka yi. Ba ana ce muku a balaga, in an je wajen balaga ana ce a iya zaɓen kalmomin da ake amfani da su. Ana buƙatan kalma mai sauƙin karantawa, wanda mai dacewa da wurin, mai kaza, mai kaza. To in kana son ka ga wani yadda ka da Ƙur'ani. Muta'alliful alfazi wal ma'ani muhkamul ayi, ayoyin amintattu ne, kyautatattu. Hadin ilal is'adi, suna shiryatarwa zuwa ga rabo, wal kamali. Fa huwa bidhalika kalamullahi haqqan. Wannan ya nuna wannan maganan Allah ne da gaske. Wa man sharrafa inzalahu ainihin alaihi rasulu haqqi, wanda ainihin ya ɗauki nauyin saukar da shi zuwa inzalahu alaihi, wanda ya ɗaukaka da saukar da shi a gare shi, tunda tasharifi ne a ce ka zo a saka jakada. Nan mu taru duk gaba ɗaya mu rasa wanda za a aika Abuja, ce a sawa ne, ai kaga karrama ka aka yi. To Allah ya karrama Annabi Muhammadu akan halittun duniya gaba ɗaya aka turo shi, walau karihal hasiduna. Saboda ka aka karrama ainihin wanda aka saukar da shi gare shi, rasulu haqqi.
Ah,
Me bi inzalihi, eh shine raka damu bi inzalihi alaihi, ana sharraba ainihin bi inzalihi alaihi rasulu haqqin.
wanda ya sa
Wala ma'ana abadan lil kufri ba'da hadha, babu wani hujjan kafirci bayan kaji abun da ke cikin Qur'ani, ka yi tadabbarin Qur'ani, ka duba tsari, ka duba kalma, ka duba balaga, ka duba fasaha, ka duba jinasi, ka duba, ka duba. Je kai wannan littafi ya fi ƙarfin shirin ɗan adam. In ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mislihi, wallahi la yastati'una an ya'tu bi mislihi walau kana ba'dhum ala ba'din zahira. Wala ma'ana abadan lil kufri ba'da hadha wal israri alayhi.
Wa munafiqatul muslimina, munafukan musulmai fihi. Ainihin hada ma'ana qauluhu ta'ala walau kana min 'indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wa qawluhu wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bih, wa hiya al-ayatu ar-rabi'ah الثالثة والثمانون. فإن الله تعالى يخبر عن أولئك المرضى. Yana ba da labari wa'annan masu ciwon zukata, wato ciwon munafunci, bi maradin nifaqi na'iyan alaihim, yana jejanta mutuwansu, kamar ta'aziyya su yake yi, irjafahum, gutsuri tsomansu, wa hazaimahum, da kar alma'anawiyya, da karyewansu, da mutuwansu ma'anawi. Fa yaqulu wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi, ay idza wasala min saraya al-jihadi, idan ainihin wa'inda aka tura jihadi suka dawo, wai da me yake wasala min sarayal jihadi khabaru bi nasari, idan waɗanda suka fita aka tura su aiki sai labari ya zo an yi nasara, an yi nasara, su bi su dinga yadawa. Au hazimatin, ai an sha kashi kaza, ko ruwa yi muku duka sai sun yada, ai gashi dan idinta ruwa yi musu dukkan tsiya. Sara'u bi ifsha'ihi, sai su yi maza masu watsa wa ida'atihi. Ta wannan dai muna fata daga yau duk wani jita-jita ka daina kama jita-jita. Kai in ja akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wanda izo maka da labari kaza kaza ka ce to tsaya in ga fasiki ne kai ko mai gaskiya ne, in an bincika aka tadda ba haka ba ka zama fasiki. Don kada ku je kuna hawa maganganun da za ku dinga tozarta. Wa zalika a'idun ila mardi qulubihim. Wannan son yaɗawa ciwo ne da yake a zukatansu. Li'anna al-khabara, domin labari, wa atlaqa alaihi lafzul amri min mardi qulubihim ku li'anna al-khabara, domin labari, wa atlaqa alaihi lafzul amri, shi labari ne amma aka ce la umarni. Li'anna al-halata al-harbi, labarin yaƙi ko karyewa ko mutuwa, gairu halati silmi. Idza kana bin nasr al-mu'abbari anhu bil amni, wanda aka fassara shi da aminci, fahum ya'linunahu hasadan aw tam'an. Ai lokacin da kuka yi nasara nan wallahi na ji daɗi, na je na yi kaza, na je na aikata kaza, saboda kawai to yanzu ɗan abin da kuka samu dama ba ni da kaza, me ana maka gaje? Wa idza kana bil hazimati, idan karyewa akai, al mu'abbari anha da ake bil khawfi yu'linunahu. Ana baza labarin mutuwa, zaka ji ana baza, ai an mutu, ai wane ma ya mutu, ai wane ma ya mutu, ai wane ma ya mutu. A ruga aje gida a gaya wa iyalansa, hankalinsu ya tashi. Fazi'an su kuma iyalan in Allah sa masu yi ce to wa za a dawama ne? Halla jikan wace ce sunanta wannan, ba zan ba za abun nan ba, sai dai ko ku fa tuna mana a wulwul himma ta jibzu gar mata za su zo gidan da ce kai ku tsaya nan. Suka tsaya, murna kuka zo min ko kuma jeje? In jeje kuka zo ku koma, in kuma murna kuka zo min to ku shigo. Sai duk mun karanta wannan littafi a nisa wuluwul himma inda nisa'i, ba mazan ba matan, yo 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 yo, halittan haka take, ba nutsuwa, babu kaza. Mutum sai ya kai mari, ya kai bango, ya buga ba makawa, sannan zai zo ya tsaya. Aikin banza.
Haƙurinsu irin haƙurin dabbobi ne. Lokacin da abu za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan. Yu'linunahu fazi'a. Ne da aka ce yanzu mutum ya mutu, yanzu kai kama yi kwanciyar ka kasan yadda safe za a binne shi. Idan ka zo me za ka yi? Yu'linunahu fazi'an wa khawfan li'annahum jubana. Yawwa, me fassaran jubunu? Eh? Ruwan jiki. Wa ya faɗi? Abdullahi ne? Ruwan jiki. Bukulu. Ruwan kuɗi. Saboda su wa'annan jubana'a masu ruwan rayuwansu ne. Kama taqaddama wasfuhum. Qala ta'ala fi ta'limihim. Allah ya ce wajen sanar da su wa ta'alimi gairihim ma yanbaghi an yakuna alaihi, yadda ya kamata ya kasance akai ya yakuna alaihi almujahiduna fi halil harbi. Walau radduhu ila rasul, da sun mai da maganan zuwa ga manzon Allah alqaidul a'la, jagoran koli. In annabi ya mutu yana da magaji, yana da khalifa. Wa ila ulil amri minhum, zuwa ga shugabanni daga cikinsu. Wa hum umara'us saraya almujahada. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Masu fahimtar maganan da sun san me ake nufi da kaza. Propaganda ne, don yanzu mutum ne na iya janye muku kuyi ta gudu, kuyi ta gudu, babu komai. Amma masani in ana zuwa ana zama masa ga kaza ga kaza ne shi kuna ma baka damu ba ma ba. Kai ka bi ka bi hakka tara ƙarya ce ko gaskiya ne. Yastanbitunahu minhum. Ai lastakharaju ainihin sirral khabari, da sun faɗa muku sirrin labarin, wa arafu ma ya tarattabu alaihi. Fa in kana nafi'an adha'uhu, inna da amfani su watsa shi, wa in kana darra akhafuhu. Yasa ko yanzu ai zaka ga da wuya jami'ai ka je ka tadda shugaban yan sanda ce to an ce an yi faɗa ranka ya daɗe, mutum nawa ne suka mutu, ce ba mu gama tantancewa ba. Ha an ce an mutu an yi kaza, ce ba wanda ya san ko mutum ɗaya ya mutu ko mutum biyar, ni na ga gawawaki da yawa, ce kai ka gani. Za mu je mu duba, mu bincika, mu tabbatar da gaskiyar abin da ya auku, ala bashi mu sanar muku. Ƙarshen an tashi sanarwa za ka ba shi ne zai sanarwa. Ce wane ne aka ba shi amanan sanarwa. Shi kenan sai tara yan jaridu ya gaya musu ga abin da ya auku, ga abin da ya auku, ga abin da ya auku. Amma ba zai azana mutane kowa ya faɗi, kowa ya faɗi. Akwai na haruko. Al-istinbatu ma'khudun, an samo kalmar ne ministan baɗal ma daga tsatsafo ruwa. Idza takharajahu, idan mutum ya fito da shi min al-ardi ya haƙo. Wan nabatu shine al-ma'ul mustanbatu, ruwan da aka tsatso, awwala ma yakhruju min ma'il bi'ri, awwalu ma yuhfaru, farkon haƙa shi. Ina bohol zaka ji an ce an samu ruwa. To kaga irin bohol ɗin a ce an samu ruwa, ya ga ruwa ya tsarto, ana fururu fururu sai ga ruwa. Shi to an samu ruwa, an samu, akwai alama. Wasamman nabatu ainihin nabatan, ana cewa nabatu kabilan nabatawa, nabatawa li'annahum yastakhrijuna ma fil ardi. Ambat mutanen wajen abin nan ɗin nan, ba sham sham ba, gasasinawa, ana ce musu nabatawa. Faja'a nabatun min anbati sham, go wajen Malik, wane ne Ka'abun Malik. Sau da yastakharijuna ma fil ardi, suna noma ne, suna fitar da amfanin ƙasa. Wal istinbatu luga al istikhraju. To saboda haka nan za a fitar da mai kyau. In aka samu magana sai a kawo wa makaranta, a kawo wa menene, ka kawo ta gidanku, sai a san wannan magana ya dace a faɗi ko bai dace a faɗi ba.
Fi hadhihi al-aya dalilu ala al-ijtihadi. Shikenan, thumma qala ta'ala walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Kai, ba don wata kyauta ta Allah ba da ya muku da rahamarsa, ayyuhal mu'minuna, lattaba'tumu shaytana. Shaidan ya kuruwa sai ku bi shi. Allah daren na kai lalace. Fi qabuli tilkal isha'ati al-mugrida, in junin ka zaka tozarta kuwa, zaka kaskanta. Wal idha'atil musabbata, da labarai masu karya gwiwa.
Al-maghrib. Al-maghrib.
Eh, mai rudi, mai cunnawa. Istagaradahu ila ala kaza. Akwai naharu ma fassarna bihi al-aya, abunda muka fassara ayan da shi asahhu mimma fussirat bihi, walaltifata ila ma awrada al-Qurtubi. Ba a duba abunda Imam al-Qurtubi ya kawo min ara'in idda la ta'ila tahtaha. Wannan shine abin da zai wa al'umma amfani kuma an faɗe shi. Illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku, min zawil ara sa'iba, ma'abota ra'ayoyi daidaitattu, wal hisafa al'aqaliya, masu ƙaƙƙarfan hankali, amintaccen muhkan mutukan. Gaggaje kana bacci in an ji maka tambaye ni shi. Idh mithlahu, don kwatankwacin su, la tuthiruhumul da'awi, haya gaga ba ta rudan su. Don ka zo da kayan ka furururu furururu, ai an ce kaza kaza, ga sunan ga sunan ga sunan ga su, ina ina sai ya gansu. Lokacin da ya gansu zai san inda zai yi. Saboda kana la tusiruhum da'awi, kuma ba za su ƙaryata ba, ba za su gaskata ba, za su zauna cikin shiri sai sun ga ƙahon da su motsa. Wala tugayyirhumul arajifu, jita-jita bai firgitar da su, canza su, ka kibari sahaba radiyallahu anhum min al-muhajirin wal ansar radiyallahu anhum ajma'in. Wannan su ne ayoyi guda huɗu. Hidayatul ayati. Na ɗaya dai, wujubu ta'atir rasuli, wajabcin da'a wa manzon Allah. Fa innahu la yuta'u li zatihi, ba shaksiyarsa ake bi ba, wa innama yuta'u li zatillahi azza wa jalla. Ana bin shi ne domin Allah, don duk wanda ya bi shi umarnin Allah ya bi, don haka Allah ya bi. Wujubu tadabburil qur'ani, wajabcin tadabburin qur'ani, li taqawiyatil imani, don ƙarfafa imani, don gane haƙiƙanin abubuwa. Shi ma akwai naharu. Shi kuma menene? Wastinbatul ahkami, da tsotso tsatsafo dokoki, wastikhraji anwa'il hidayah hadayati fihi, idh huwa kitabu hidaya, tunda qur'ani littafi ne na shiryatarwa, lil mu'minina bihi yahtaduna ila ma yukammiluhum, za su shirya zuwa ga abin da zai kammala su, wa yas'iduhum ani fid dunya wal akhirah. Ba sa na ce muku ba wannan aya za ta yi mana amfani idan aka ce a sallami ɗalibai, ba an ce ne a yi faɗa da su ba. Ba ruwanka kada kai baƙin jini a wurinsu. Sa ka aka yi ku kawo kuɗin makarantanku, suka ƙi kawowa. Ba sai ka zo ka tusa ɗalibi a gaban muje, ka fidda shi a cikin makaranta, ka rufe ƙofa, ba ice ka haka. Ka bari zai fita lami lafiya. Kawo sunaye, wannan sun ba da kuɗin makaranta, wa'annan sun ƙi ba da wance, to shi kenan ba komai. Yi zamanka. In an ga dama a ba su su yi karatun har sai an je ƙarshe tukuna, ce to ba certificate ɗin ku sai kun biya, sai makaranta ta tabbatar da ba wanda ake bin sa bashi. To amma to da sul aqdiyatu bi qadari ma yuhdithu an-nasu min al-jara'imi. Yau mutum sai ya karatu, sai a shekarar ƙarshe sai ya tafi can yi in baya sa wata makarantar. Kaga wannan ya ci bulus. To ba sai kirkira wani sabon hukunci ba, sai ce to duk tam ba za ka shiga tam na biyu ba sai ka biya na farko. Shi kenan, in asara za a yi kaɗan.
Don haka nan an ga dama ce ba za ka yi jarrabawa ba sai ka biya, ba ka ba cikin 'yan makarantar. Kuma kada ka ji da wai kila ka bari sai ka fara ganin wane yayi an yi hukunci a kansa, wane yayi an yi hukunci a kansa, to ka ɗauki mataki. Tunda in ana magana ka ji kawai ake, amma ka bari za a gani. Aljawabu ma tara la'allaka tusaddiqu. Amma yanzu duk maganar da za a gaya maka, ai babu maganan a ce a zo a kore ka, a ɗauki jakarki wuce, buɗe ƙofa fita, mayar ka rufe. Ta ce hau yana dawo. To idan kika dawo ne da ke wa isa ka. Kawai wa'annan sun ba da kuɗin su lame, wa'annan sun ki kawowa. Sau da kanan an ga dama ce to je ka ce musu nan da lokaci kaza. Idan sun ki to shikenan an rufe, an soke sunayensu. Kuma ba za a sake dawo da ku ba sai da tara. Duk wanda ta kai aka cire sunansa a rijista ba za a mai da shi ba sai an nunka masa kuɗin makarantar. Shi kenan a tafi a haka. In an ga wannan zai fa'ida shekara da shekaru, in an ga ba zai fa'ida ba a ɗauko wani abun ɗin. Tuhdasu linnasi al-aqdiya bi qadri ma yuhdisuna min al-jara'imi. Na biyu, in an wuce a ƙaro na uku, ayatu annal qur'ana wahayullah. Alama mai nuna tabbas ƙur'ani wahayin Allah ne, kuma kalamuhu. Salamat me annal qur'ana wahayullahi wa kalamuhu salamatuhu min at-tanaqudi, shi ne kubutansa daga tukka da warwara, wata da kishiyantar juna fil alfazi wal ma'ani. Na huɗu, taqariru mabda'i, tabbatar da dokan anna akhbar al harbi, labaran yaƙi, la tuda'u, ba a watsa su illa min qibalil qiyadati al-ulya. To ya kamata ma ko da labarin noma bai kamata mutane su dinga faɗi ba. Ha, sai in an ga faɗin zai yi amfani. Kamar yaushe ne aka sayar da masara, aka ce yau masallacin na an sayar da masara tun safe ake kwasan masara, tafi da an yi ciniki ya fi miliyan 1, miliyan 100. Ta ga wannan mai yake nufi? Barayi ba za ku zo, akwai kuɗi. Shi ne mugunta ce kawai, tsagwaron yana zaune wurin shan shayi ya ce kai an sai da masara yau. Kaga wannan bai yiwuwa ka ba da labari, dole a tambayi wa'anda idan faɗin zai yi amfani. Mun noma buhu kaza, saboda haka nan ƙaƙalla mun samu kaza, saboda sauran masallatai su ɗauka. Mu noman nan ma ba mu iya ba, mu galibanin yaya masu kuɗi ne, wasu masu kuɗin na haka ake tafiya da su fara noman mu, ba su ma san bambancin masara da jazama ba. Yau gashi sun koma suna noma a kansu, ai kaga ya ba da fa'ida. In banda ba dan fitinar da ta bullan mana a yamma da Kaduna nan ba, da yanzu kusan kowa yana da gona. Da kowa yanzu ina noma noma, yana karatu, yana noma noman da sai ya kai wa babansa. Ko a wancan lokacin akwai yaron da na sani ya nika buhu 2 na masara ya tura babansa. To amma wannan masifa muna je muna kallo. Shi ma zinari ne ya janyo, menene ya janyo, la nadari, a sharrun urida bina am ghairu zalika la nadari. Amma alal haƙiƙa da yanzu yaro ƙarami ma ya je ya noma ya samo rabin buhu. Har muna gudun zuwan su dajin nan ya yi tsanani, yara ƙanana. To amma na manyan ma gashi nan. To ba nan ba a yaɗa, amma ana so a nuna ce to yanzu kun gani an sai da munsa an samu buhu kaza, an sayar da kaza kaza kaza. Gaskiya za a faɗi. Kaga yanzu kusuwa ne kun fi mu manoma, suwa ne kun fi manoma, inda ku ne kuka ɗauka kuka yi naku zai ninka namu. Mu duk 'yan birni ne, a ce noma haddasu Abdulsalam ko Sa'idu.
Ina Sa'idu ne? Noma har da su Abdulsalam. Banda kashe gwiwa ana so a marfado da shi ne ana dakarun Allah a motsa a ci gaba. Ya kuma yana a mota. Dakarun Allah a mota, bayin Allah a kai mu mota, mun gaji. To ai abokanka ne sauran. Ya wuce a ce abokan Zamfara ne. Amma ba Sa'idu ba, ba Salmanu ba.
Bai taɓa zuwa ba.
A'a ba, ka ji tsoron Allah. A tafi gonar ruwa idoke ku tare, a ga wa zai yi farfarwa, wa zai yi haƙorinsa da dinga kiɗa. A tsaya ruwan ya duka kuma ba aiki. Don in ana ruwa ana aiki to ba a jin ruwan, amma ba aiki a tsaya a ce tsintan wake ne ba mai gudu. Kasan ba a gumi a tsintan wake. Ci so da haka a nan ne za a me ma da janyo wannan maganan ba a yaɗawa. Sannan ba za a zo a gari ana faɗi tab wane ya lafe wane ya yi kaza, ba za a faɗi ba saboda ragwage. Sai dai a dinga cewa zuwa gona sai namiji. Kowa ya ɗauka wani zaƙi ake ci. To saboda kana nan ta inda za a gogar da mutane ba za a yaɗa ba. Labarin gona bai halatta ka je ka yaɗa. In an ga da fa'ida a ce an samu kaza, in an ga da fa'ida a ce ai an yi asaran kaza, saboda ai tanadi a sake ɗamaran a koma gaba a ci gaba da ainihin abin nan. To shi ne ake abu na, amma ba za ka zauna gari banza kana ƙirga abin da ake kawowa. Saboda kanan la tuda'u illa min qibalil qiyada til ulya hatta la yaqa al ittirabu, hatta inda ba za a samu raurawa baraka ba fi sufufil mujahidina wal ummati kadhalika. Na biyar, aktharun nasi yata'atharuna bima yasma'una. Isa a ce wa fikum sama'una lahu. Yawancin mutane sukan tasirantu ta dalilin abun da suke ji, illa alqalil min zawil hisafati, masu ƙwaƙwalwa, masu wanda suke masu amintattu, masu ƙarfin fahimta al'aqaliya wal wa'i siyasi, wanda suka san kan gazawul fikiri. To nan za a haƙura. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.